Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 23. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji cewa kafin Ustazu ya yi motsi, ya ji ta yi baya tare da faɗuwa ƙasa tim kamar saukar buhun siminti. Nan take gefen kanta ya fashe, jikinta ya fara karkarwa, ta shiga curewa da kanannaɗewa kamar maciji. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ustaz ya bi Rudayya da ke kwance a ƙasa tana juyi da murmurɗewa. Zuciyarsa na ƙoƙarin tsinkewa ganin kumfa na fita daga cikin bakinta. Ta ɗau abu kamar mai bugun jinnu. Ustaz, ya haka ka zuba wa yarinya ido cikin wannan halin? Haba babban mutum, Umma ta faɗa tana ƙoƙarin kai hannu jikin Rudayya. Ya fuzzar da iskar bakinsa ya sauke a ɓoyayyar ajiyar zuciya kafin ya ce, "Kar ki taɓa ta." Kamar ya? Ya ɗan maraice fuska kamar an yi masa dole ba tare da ya kalli Umma ba ya ce, "Hausa fa na yi." Da gaske Hausa ce, Umma? Ta girgiza kai ta juya a hankali tare da ɗauko hiraminsa. Ta girgiza kai ya juya a hankali tare da ɗauko hiraminsa ya rufe jikin Rudayya da shi. Bakinsa na motsawa a hankali, yana mai yin addu'a tare da tofa mata. Can ta saki fitsari a saman kafet yana bin cinyoyinta. Ustaz dai na tsaye, haka ma Umma na kallon abin al'ajabi. Domin ba ta taɓa yin farfaɗiya a gabanta ba sai yau. Ikon Allah, Allah ya sawaƙe, daman haka take yi kenan. Baiwar Allah. Tausayin Rudayya duk ya mamaye mata zuciya. Bayan matsalar gidan uba, ga ta zubin halitta. Ga gorin kalar munin da ake mata. Ga makaranta babu daɗi. Uwar da ta haife ta ma sam bata damu da ita ba, balle kuma uba. Wata sabuwar ƙaddara na lalura ita kanta. Ba kowane namiji ne yake ƙaunar mace mai farfaɗiya ba. Gashi ƙanwarta Zinaru kamar ba jini ɗaya ciki ɗaya suka fito da Rudayya ba. Haka take nuna mata. Da ƙyar ta buɗe ido saboda tsananin kunyar Umma da Abi wanda suke tsaye har yanzu. Ita bata san lokacin da ta faɗi ba. Gashi duk sanda ta yi hakan sai ta yi fitsari a kwance. Ba su san ta dawo hayyacinta ba, sai sautin kukanta da suka ji. Wani irin raunataccen kuka ne mai taɓa zuciya. Ustaz ya rinsa idanuwansa saboda wani irin dokawa da zuciyarsa ke masa. A hankali komai na jikinsa yake sagewa. Kansa ya fara sara masa da wani irin ciwo. Ya saka hannu yana dafa kan tare da murza goshinsa. Can ya juya a ɗan fusace kamar zai yi faɗa, sai kuma ya sassauta murya. Daga ƙarshe ma ya rufe bakin ya fasa faɗar abin da ya niyya. Yatsu ya kaɗa mata yana gyaran murya, ta miƙe da sauri. Tana bin bayansa da sanyin jikin da ya zame mata jiki. Komai nata a sanye yake, yadda take tafiya kamar ba ta so haka take yi, ko gudu bata iya ba. Muryarta ko da yaushe a ƙasa ba hargagi, so silent. Innocent girl. Ta yi jim tana leƙen bedroom ɗin, can kuma ta shiga tana furta, "Assalamu alaikum." Ba ta da tabbacin ya amsa. Kawai tana da yaƙinin dole zai amsa. Idan har bata yi sallama ba baya kula ta. Duk kalar zancen da za ta yi masa. Ganin yadda ya tsaye a bakin bedroom bai kula ta bai saka Rudayya ƙara fashewa da kuka tana yarfa hannunta. "I am sorry Abi, ban san na faɗi ba. Ban san na yi fitsari ba Allah." Ustaz ya juya ya kalle ta, idanuwansa ya shige cikin nata. Sai ya girgiza kai a hankali ya ce, "Yaushe Ustaza da ta girma?" Da sauri ta ce, "Yau Abi." Sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a, ai ba zan girma ba, ai dabbobi ba sa hankali, ni ma ba zan yi ba." A rikice Ustaz ya riƙe jarumtarsa ya juyo ya kalle ta da kyau. Kana ya baya a tausashe ya ce, "You said that?" Zinari ce ba Abi. Ya yi shiru tana shashsheƙar kuka sosai. Ta kama hannun Ustaz ta ce, "Abi, da gaske wai tsinta na aka yi, ni ba 'yar gidan nan ba ce? Abi, you are my father ko? Ammi ce ta haife ni ko?" Ustaz ya rasa wacce irin amsa zai ba wa Rudayya wacce za ta yi daidai da tunaninta, ya fahimtar da ita ƙaddarar ta ce ta zo a haka. Ya nuna mata babu wanda ya isa ya ja da girman ƙaddara. Komai lokaci ne, akwai sanda zai shige. Bai dawo daga tunanin da yake ba ya ji ta saki ajiyar zuciya. "Abi, menene ƙwaila kuma? Yau da muna yin final exam ina murna wata ta ce mini wai na daina murna, JSS1 za a dawo da ni. Saboda ni ƙwaila ce, kuma wai kangaroo ba sa zuwa university. Abi, menene ƙwaila kuma menene kangaroo?" Ustaz ya yi shiru yana son Rudayya ta fahimci abubuwa da dama.
Amma babu mai faɗa mata, babu mai nusar da ita. Shi yasa wani lokacin idan ta yi magana yake girmama wautarta, da tunanin har yanzu ita ɗin yarinya ce, ga ta ‘yar fari, ga lalura, abin ya mata yawa. Jin yayi shiru ta sake maraice fuska ta ce, "Abi mana, please." Ya kama hannunta tare da janta saman kujera. Bayan ya zauna ta zauna a ƙasa wajen kafafuwansa, kanta a ƙasa, shi kuma ya zuba mata ido. Yana jin yadda zuciyarsa ke dokawa da ƙarfin gaske, abubuwa da yawa na farmaka shi. "Ustaza." A sanye ta ce, "Abi." Ya yi shiru ya ce, "Kina bari ana kiranki ta hanyar nuna ƙuruciya ustaza, da gaske ba za ki girma ba. Har yaushe zan kasance da ke a haka?" Kasancewa kuma Abi? Ta yi tambayar cikin rashin fahimta. Ya bagarar da ita. Wai suna nufin baki fara ƙirga su Zainu da su Junaidu da Abdallah ba. Ta yi ƙuri ya ce, "Wai nono fa suke nufi ustaza. Idan mace na da shi ta girma, if not kuma she is still a baby. Ƙwaila ce ita." Radayya ta zara ido sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Ustaz ya tallafo haɓarta yana zuba wa fuskarta idanu. Ya nutsu ya nutsa ganinsa da kyau. Wai ko zai yi dace da hango ta inda Radayya ta samu tawaya ko nakasa. Ya san idan ana neman asalin baƙar fata ta 'yan arewa, to Radayya ce. A fuske kuma yanayinta kamar haihuwar ƙasar Ethiopia ko Mali. Kin fahimta? Cikin rashin sanin me take cewa ta ce, "Ni ba ruwana da wani nono Abi. Ai ɗan iska ake gani da shi, ni kan bana so." Ya ɓata fuska ya ce, "Saboda me ba kya so?" Ta ce, "Ai yarinya ce ne shi yasa." A ransa ya ce, "Allah ya sa motsin gado ce ke ustaza." A fili kuma ya ce, "Allah ya shirya mana ustaza." Ta yi murmushi tana lamshe idanuwanta. A hankali ya ce, "Congratulations, an gama school sai university, daga nan kuma sai." Ya yi shiru ta miƙe ta ce, "Sai auren Abi in ji Umma." Bai kalle ta ba sai girgiza kai da ya yi kawai yana sauke numfashi. Domin tun da za a takure yake jinsa yake ya kasa natsuwa da zuciyarsa. Bai ga dalilin dawowarsa Kano ba a daidai wannan lokacin ba. Da sauri ya shiga shagon yana duba lokaci, can da ya tsaki yana gyara sajensa da ya zauna a fuskarsa ya masa kyau. Ga farar fatan nan tashi gwanin ban sha'awa, kyakkyawa ne ajin farko. Son kowa ƙin wanda ya rasa, ga aji ga masifar ɗaukar wanka. Ya sake yin tsaki a karo na biyu yana cije leɓɓansa. "Ni da wajen sana'ata ba za ka zo kana mini tsaki ba gaskiya. Kuma yau ko asirinka zai toni wallahi ba zan baka kayan kowa ba. Haka kurum ka ja mini jarfa. Jiya fa da za ka je dinner ɗin Faruku, wallahi sauran kaɗan mai kayan da na ɗauka na baka ya ci ubana." "To neman halak ɗina nake wanda zan rufa wa kaina asiri da iyayena. Ban ja magana ba." "To kayi kaɗan kayi tsararo ka ja mini ita wallahi." Rai ɓace ya kai ƙarshen maganar yana ɗauko wata dakakkiyar shadda gezina blue black. Ta ji ɗinki sai ɗaukar ido take, ga ƙamshin turare na tashi a jikinta. Ya shimfiɗa rigar shadda yana yayyafa mata ruwa zai goge, domin mai ita ɗan bala'i ne. Ganin yana tsaye ya saka shi da baki ya ce, "Zai fi maka kyau ka san inda dare ya maka. Tunda ka ɗauki rayuwar da Allah bai baka ita ba, ka ɗora wa kanka. Banda ƙarya da yaudarar yaran mutane babu abin da ka iya. Babu fus babu as. Sai zaman kashe wando idan mota Benz ta shigo shigewa, a ɗora buri da lissafin duniya a kanta, bayan ana fama da dattin aljihu." Sai a lokacin wanda ya shigo shagon ya ce, "Ka san dai zan yi arziki kuma zan zama billionaires." Mai gugar ya saki dariya ya ce, "Ina fa, na san dai wata rana za ka ci ubanka, ka kuma koma na hutun ba tsari." "Shikenan daga faɗa maka sirri na sai ya zama abin gori Mujahid. Menene ya kawo maganar ba tsari kuma?" Mujahid ya ce, "Babu laifi a tuna wa mutum asalinsa. Ai arziki ne ka yi baƙo ya kashe ka." Mujahid ya sake yin dariya ya ce, "Wallahi ka ji tsoron Allah ka daina rayuwar ƙarya." "Idan ban ji tsoron Allah ba Mujahid, kai zan ji tsoro? Duk abin da nake yi bashi ne zan biya ka. Da na amsa sunan mijin Hajiya." Mujahid ya riƙe guntun gemunsa ya ce, "Ba shakka wannan shine ake kira da kunne ya girmi kaka. Duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Kaya ɗan iska lambar farko ne. Ka rufa mana asiri." Mujahid ya ce, "Allah ya rufa mana. Ai duk duniya babu mai jin wannan zancen. Ka huta ka sarara." Ya murmushi yana kankance idanuwansa cike da iskancin wanda suke fusgar 'yan mata ya ce, "To ya ofe na zo yi, ka bani wannan shaddar awa ɗaya zan yi kawai, ka haɗa mini da hula zanna bukar. Ka bani aron earpiece ɗinka na iPhone ko Bluetooth ake ce masa ko menene, sai kuma takalmi, duk a nawa? Domin masu kayan nan anjima za su zo su karɓa. Kar ka bar ni a ruwa don ubanka zan ci." Yana jingina jikinsa da jikin bango. Hannunsa ɗaya cikin aljihu ya shafi sajensa ya ce, "Wani awa ya yi yawa zan dawo maka da shi. Wani get together za ni a group ɗinmu na Kano Celebrities." Yaushe Bakatsina ya dawo ba Kano?
A gaskiya idan ajibotar suka ji abin ba zai yi kyau ba. Tattara haɗaɗɗiyar shaddar yayi. Ya bashi yana karta masa wani sosai ya ce, 2,000 za ka bani. Ya ce, na ƙara maka da 100. Mujahid ya girgiza kai ya ce, ɗan iskan almajiri. Kamar yadda a rayuwa baka san menene zai faru da gobenka ba. Tunda lamarin na kasancewa ne kamar karatun littafi. Abin da ka karanta a wannan shafin ba shine za ka riska a shafi na gaba ba. Haka kuma bangon littafi ba shine zai fallasa yadda labarin ya ƙunsa ba. Yau fari ne gobe baki, yau dariya gobe kuka, yau kuma zuma gobe maɗaci. Rana ta juya zuwa kwanaki, sannan a hankali kwanaki ke murginawa, suna rikidewa zuwa satuttuka. Satuttuka ya zama na watanni, daga nan kuma sai magana cikar shekara. Tafiyar Ustaz zuwa Legas ya dawo da rayuwar Rudayya sabuwa fil, ta koma ruwa, damuwa da kunci su ne abokan hirarta. Ba ta jin daɗin zaman gidan domin hatta Umma bata wani damu da ita ba. Hakan baya rasa nasaba da sabon malamin da Ammi ta sauya. Asiri gaskiya ne, sai dai ya zo maka da sauƙi idan kana da kariyar Ubangiji. Bayan rubuta JAMB ta samu maki na ban mamaki, wanda ya daidai da kalar makarantar da Ustaz yake muradin sanya ta a ciki, wato BUK, Bayero University Kano. A baya ba sa ɗaukar under 18, amma da ke abu na manya ne. An shiga an fita an samar mata admission, ta samu gurbin shiga a shekarunta da ya kasance 16. Amma jikinta ya ƙaryata ƙanƙantar shekarun nata. Radayya, tun ɗazu kika yi shiru, wai a hakan ba ma ki fara attending lectures ba. Radayya ta yi shiru, zuciyarta na bugawa da abin da za ta riska yau a gida. Baba ƙarami baya garin, ya je Rano. Gashi Hajiya grandmother ɗinta ta je Umara tunda suna cikin watan Ramadan ne. Tsaki wacce suke tare ta ce, matsalata da ku wulaƙanci da raini. Haba Mardiya. Radayya ta furta a sanye, idanunta na cikowa da hawaye. Mardiya ta ce, menene na kuka to? You looks so dull. Menene? Nothing. Ta faɗa tana share hawayen idanuwanta da ya kasa tsaya mata. Diya ta ce, ni ba na son irin haka. Sai na faɗa miki damuwata amma ki ƙi faɗa min me ke damun ki ko Abi ne. Jin sunan Abi ya saka Radayya ɗan lumshe idanuwanta tana kokawa da numfashinta da ya gama tsaya mata a maƙoshi. A'a, a fusace Diya ta ce, to ban ga amfanin zama ƙawa a wajenki ba. Daman ni ke tuttura kaina ina miki shishigi a rayuwa. Na yi hakan ne saboda condition ɗinki. Radayya ta maraice fuska ta ce, ke ma na ishe ki? Sai kawai ta fashe da kuka har da shashsheka ta ce, don Allah na dawo gidanku da zama kafin Abi ya dawo Mardiya. Tausayi Rudayya ya ƙara kama Diya ta ce, komai ya zafi maganinsa Allah, ita ƙaddara tana da nata lokacin. Ki rubuta ki ajiye, wata rana zai zama tarihi. Rudayya tunani take a zuciyarta, yaushe za ta yi murmushi irin na Zinaru, irin na su Janet, yaushe za ta zama cikakkiyar 'ya kamar kowa a gidansu, ita da gidan ubanta amma ya fi ƙarfinta. How long za ta kasance haka? Sai yaushe komai zai zo ya daidaita a cikin rayuwarta ne? Don Allah ya tambaye ki Mar, Allah ya bani iko. Mardiya ta ce, da gaske ba zan taɓa yin aure ba wai? Ba zan taɓa samun wanda zai ce yana so na ba? Wai zan ƙare a gidanmu har abada kamar baiwa. Ki daina faɗar haka, shi aure ai lokaci ne. Da shi da mutuwa ba a saka musu rana. Da haihuwa ba a yin gorin su. Babu mamaki ki yi aurenki ki bar ni. Ki manta ki saka karatu a gabanki, ki yi achieving abubuwan da kike da buri. Rudayya ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, hawaye ya ki tsaya mata. Gashi idan tana kuka leɓen ƙasa ya sharɓeɓe ya sauko ƙasa, hancinta ya bubbuɗe. Ganin tana sauri ya saka Diya riƙe ta sosai ta ce, wannan saurin fa, kar ki je ki faɗi fa. Gaba ɗaya ta tsangwami kanta, ji take ko ina a makarantar gulmata ake. Gashi ta hango wasu samari tsaye a jikin mota, sai kallon da suke. Kamar ta kurma ihu, ita kam idan haka ne ba ta jin za ta iya karatun. Haka suka gilma ta gaban samarin. Suka shige, wani ya yi saurin toshe hancinsa ya ce, smell wanna kill me, oh gosh. Wani matashin saurayi ya faɗa yana rufe hanci da hankicin. Mo ya ce, ba na son sharri, kana nufin tusa muka yi ne? Khalil ya ce, no, I don't miss that. That black girl da ta shige take yin warin. Duk suka juya suna kallon bayan Rudayya, a baya ce a jikinta mai ɗan faɗi. Ta ɗaure igiyar a ƙugunta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa.
Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da bata yi aiki da ƙarin kunama ba, to bata san kanta ba, bata san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.